Kaɗan daga cikin wasu kalamai da suka ja hankali a yayin da ake hira da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum kar cikarsa kwanaki 100 a kan karagar mulki, inda shugaban ke cewa wannan wa'adi na shekaru 5 babban ƙalubale ne a gare ni. Idan kuna so ku yi mini addu'a domin ƙarin lafiya ko na samu na cimma burin abin da zai ƙara kusanta ni da al'ummar jamhuriyar Nijar. Wannan su ne kalmomin ƙarshe na hirar da aka yi da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, wadda ta gudana a jiya da yamma tare da 'yan jarida. Tabbas iya waɗannan kalamai idan aka yi la'akari da su, ya kamata mu taya shugaba Bazoum Mohamed da addu'o'i domin cikar burinsa na ganin ya kawo babban canji a jamhuriyar Nijar. Idan dai har ba a manta ba, a farkon watan Afrilun shekarar 2021 ne shugaba Bazoum Mohamed ya sha rantsuwar kama aiki. Mutane da dama na ganin akwai alamun yiwuwar samun sauyi a fannoni da dama, musamman ma yadda tun farkon mulkinsa shugaban ya yi alkawarin jajircewa wajen magance matsalar tsaro da kuma ƙoƙarin shimfiɗa adalci a mulkinsa. Wasu kuma na auna mizanin mulkin Bazoum da tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu. Tuni dai 'yan siyasa da dama da ma masu fafutuka suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan yadda suke kallon salon kamun ludayin na Bazoum bayan waɗannan kwanaki. Alhaji Idi Abdu, wani ɗan fafutukar farar hula a Yamai, ya ce akwai abubuwa da dama da shugaba Bazoum ya yi da ya cancanci yabo, ya kuma ce shugaban ya nuna jajircewa ƙwarai da gaske wajen kwatanta ƙudurinsa na ganin ana kashe kuɗin ƙasar ta hanya mai kyau. Sai dai Alhaji Salisu Ahmadu na ƙungiyar farar hula ta RNDD ya ce lokaci bai yi ba na bayyana nasarar Bazoum ko akasin haka, inda ya ci gaba da cewa a ganinsa magana kaɗai ba ta wadatar ba, abu mafi mahimmanci shine aiwatar da duka alƙawuran da ya ɗauko don tabbatuwarsu, samun zaman lafiya da samun makarantu da asibitoci. Kakakin jam'iyyar adawa ta Moden Lumana, Bane Ibrahim, ya ce shugaba Bazoum ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin 'yan siyasa a ƙasar, inda ya ci gaba da cewa mun ga shi ba shi da ƙeta a cikin siyasa tunda ya zo ya ba mutane da dama su gana da shi a fadar shugaban ƙasa. Sai dai a cewarsa aikin da ya rage wa shugaban shine na yaƙi da cin hanci da rashawa. Habilu Amadu, kakakin jam'iyyar adawa ta MPN, yana ganin an samu ci gaba a mulkin shugaban, sai dai ya bayyana fatan kada salon ya kasance na yaudara. Amma Alhaji Mai Bukar, ɗaya daga cikin na hannun daman shugaba Bazoum, ya ce yaudara ba ta daga cikin halin shugaba Bazoum, inda ya ci gaba da cewa Bazoum mutum ne mai adalci, mai tsinkayen nesa, kuma mutum ne da baya riƙe komai ƙanƙan, in ji Alhaji Mai Bukar. Ya kuma ce babu mamaki kan yadda al'ummar ƙasar suke danganta salon mulkin Mohamed Yusufu da na shugaba Bazoum, saboda kowa da salon mulkinsa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya kuma cika masa burinsa na ganin ya canza jamhuriyar Nijar, ya kawo ci gaba da kaf Afirka za a rinƙa alfahari da shi. Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.